Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Duk da faɗan da ya ma direba bai hana shi sharara gudu ba. Ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga mu garin Minna. Wani daɗi na ji a raina da ya saka ni lumshe idanuwa. Ina mai jin daɗi a raina gidanmu ba baƙon wuri ba ne ga direba. Na yi mamaki ba tare da kwatance ba ya kai mu har ƙofar gidan. Sai da na yi mamakin ganin sauyin da gaban gidan ya samu sosai. An rushe ginin da na sani an yi na zamani a yanzu. Da mamaki na fito daga cikin motar sai kallon tsarin da aka yi wa gidan nake yi. Gaisuwa nake samu daga wurin samarin da ke zama opposite ɗin gidanmu. Suna zaman kashe wando. Wayannan samarin da suka taso ne suka yi ƙoƙarin shigar mana da kayanmu cikin gida. Sai ga yaran gidanmu a guje sun fito taron mu. Nan dai muka rungume juna da su. Muna murnar ganin junanmu na yaushe rabo. Ciki muka shiga, Laraba tana biye da mu a baya. Mamanmu tana tsaye ta kasa ɓoye farin cikinta gare mu sai fara'a take a fuskarta. Da ɗan gudu na ƙaraso na rungume ta cikin farin ciki. Ke da hankalinki kuwa kike wannan gudun da tsohon cikinki? Na ce mama don Allah bari mana. Ina cikin yake? Ina kallon kaina na sake rungume ta ina jin wani irin abu har cikin raina. Mun shiga cikin inda samarin ke ta faman jibga kayan a tsakar gidanmu. Kallon ɗakin mama ne na ce mama ni fa na kasa fahimtar wannan sauyin da na gani a gidan nan yanzu. Ta ce bari ki huta mana ai za ki ji komai da ke gudana ko a bakin babanku idan ya shigo ni ma haka na ga wannan aikin. Allah sarki ɗan uwa mai daɗi sai ga ƙanina Nasir da gudu ya siyo min bambara da tawaska wai abin tarbar shi ya kawo min. Nan na baje falon mama na ci sosai na kora da ruwa. Iskar fanka na buguna sai barci ya ɗauke ni a gurin. Barci ne sosai a gurin sai da mama ta tayar da ni in yi sallah. Na tuna da direban da muka zo da shi na ce mama an kai wa direban ruwa kuwa? Ta ce yanzu kika tuna da shi? An kai mai har abinci sun ci suna can da Alhassan ya kai su su sami inda za su sauka. Laraba fa na tambaya ta ce tana can ɗakin tana sallah. Na miƙe ni ma don zuwa sallah amma cikin nan naki ya girma da yawa. Anya ba ɓatan wata kika yi ba kuwa? Ba ku ƙidaya da kyau ba? Ai ina zuwa awo mama su suka faɗa min cikin ya yi girma kamar ba cikin fari ba ne. Na gani kai mama har wannan maganar kina sa ina jin kunya sosai wallahi. Ta ce ikon Allah shi zancen cikin ne abin kunya kamar ba mai uba ba. Ciki ciki da gatan shi zaki wani kama noƙe-noƙe haka. Bayan na yi sallah ne daɗinmu ya shigo gidan da murna na taso na tare shi, shi ma ya ji daɗin ganina da ya yi ya ce that is my girl. Khadija ke ce haka kika zama wata big mama? Oh Lord Daddy har da kai cikin min sharri. Ya ce come on zo nan in ƙara ganin ki. Na yi dariya na je gab da shi na zauna sai kallo na yake yana jin daɗin ganina. Mun ɗauki lokaci da shi muna hira a nan yake faɗa min irin alherin da AA yake musu. A raina na ce munafiki. ‘Yarku na can yana gana mata tasku ya zo nan yana wani kyautata muku. Yanzu ni zan fara kawo ƙorafin zaman da muke a gidan nan a gabansu. Dole in ja bakina in yi shiru ko kuma in keɓe da mama da take ita mace ce. Ta taimaka min da shawara. Sai washegari aka fara raba tsaraba na nesa na shirya zuwa gidajensu kai musu. Dan ba lokacin da zan je dole na shirya ban huta ba na fita. Gidan ya Suwaiba ne ƙarshen zuwa a can muka yi har ƙarfe 8 muka dawo gida. Ranar na sami keɓewa da mamana ita ce ta fara kawo min magana. Tana faɗin, na ji daɗin ganin ki haka Khadija kullum ina kwana da zancen ki a raina da shi. Da shi kuma nake tashi. Na sha mafarki da farko mara daɗi a kanki sai da na je gida mai kunkele na ƙarasa har beji na ga baban na can. Ya ban addu'a da zan dinga yi a kanku ya ce idan kin zo a sanar mishi. Tun jiya da kuka iso na tayar da Alkasim ya tafi ya sanar mishi da zuwanku. Shi ne ya ba da saƙo a kawo miki, kin ga saƙon nan? Ta miƙe tana ɗaukowa ta ce rubutu ne da hayaƙi ya ce ki yi shi tun a nan gidan. Dama ina Allah Allah ki zo ba sai kin kai ga haihuwa kamar yadda ya ce ba. Na ce mama na san kin damu da rashin zuwa na. Ai sai dai kin san ba laifina ba ne. Tsoron daɗi nake ji kan umarnin da ya bani da za a kai ni. Dadin kuwa haka yake ai ni ban san halin shi ba. Idan na matsa da magana sai ya ce ina son kashe muku aure ne ko me. Mama, zuwan nan da na yi a kan haihuwana ne na matsa in zo. Don irin abin da za a aiwatar idan na haihu ɗin. Na ce na zo da kuɗi da zan bar muku a yi lalurar haihuwar da shi in Allah ya sauke ni lafiya.
Maganin da ta ɗauko ta fara min bayanin su tare da faɗin yanzu idan kin gama sai in ɗebo miki garwashi ki hayaƙin. Ya ce idan kin kwanta za ki mafarki da wani abu. Duk abin da ya tsaya miki a rai to ki yi taka tsantsan da abin nan. Ruwan rubutu ta miƙo min ta ce wannan idan kin gama wanka ki yi hayaƙi sai ki shanye gabaki ɗaya ki shafa sauran a jikinki sai ki ɗora da hayaƙin. Ga ruwa can ki watsa kafin dare ya yi sosai. Ta faɗi tana miƙewa. Na tashi na wanka kamar yadda mama ta ce, ina fitowa na samu tana zaune tana jira na da garwashi a gabanta. Rubutun ta miƙo min na sha na shafe jikina da sauran. Na shiga yin hayaƙin sai da ya bi jikina da kyau na cire rufin da na yi. Mun ɗan taɓa hira nan cikin dare. Na ba ta kuɗin na ce ta ɓoye su zan ba daɗi nasa da wani don kada ya fahimci wani abu. Albarka dai ta saka min tare da ƙara min nasiha kan haƙuri da juriya a gidan miji. Har barci ya ɗauke ni ban sani ba ta fito ta bar ni don in samu barcin. Washe gari tun da na tashi nake baƙi masu shigowa tarona. Don an kai musu tsarabar da na zo da shi suna tambayar yaushe zan koma. Sai a ce musu gobe. Duk wannan bai sa zancen mafarkin da na yi da Madan da Yanyala ya fita raina ba. Da wata mace da ban sani ba. Mama ta lura da damuwar da nake ciki sai da muka keɓe nake faɗa mata abin da na gani a cikin mafarkin nawa. Da farko dai ana taro ne a ɗakina sai ga su sun shigo fuskar Madan ya canza. Ta karɓi wata yarinya ta bani wurin yarinyar ta koma wani kala kamar abin tsoro. Yayyala kuma ganin ta na yi tare da Nafisa suna bina da gudu. Ina kama yara sai ga AA ya zo ya tare mu sai suka juya da sauri. Ajiyar zuciya mama ta sauke ta ce kenan akwai wani fitina a ɓoye da zai taso nan gaba. Nan gaba. Ya ba da lambar wayar shi mu kira shi mu faɗa mai abin da kika gani ɗin. Na ce ni ma zan so na samu lambar in je da shi. Don ko wani abin idan ya taso min a can sai in kira shi in mai bayani. Mama ta kira shi sun gaisa ya ce a bani wayar bayan ɗan wasan jika da kaka da muka taɓa da shi. Ya fara tambaya ta ko na yi mafarkin na ce eh. Tare da mishi bayanin komai dalla-dalla. Ya sauke ajiyar zuciya tare da faɗin ikon Allah to Allah ya kyauta ya tsare ya kare kuma. Mafarkin farko yana nufin suna da mugun manufa akan abin da za ki haifa nan gaba. Sai ki yi taka tsantsan da su sosai lokacin haihuwar naki. Don akwai wani sharrin da suka ƙulla. Sai na biyu da ke da zuri'ar ki ne suke bi da sharri. Wannan ɗayan tare wannan tare kun shi ne zai taimaka miki nan gaba akan sharrin nasu. Wannan da ya tare kun shi ne zai taimaka miki nan gaba akan sharrin nasu. Yaushe ne tafiyar ku? Na ce gobe. Ya ce da wuri haka? Na ce kwanakin da aka bani kenan in yi. Ya ce ba damuwa tunda ba da safe za ku tafi ba ai. Na ce i malam. Ya ce to gobe zan bayar da abu a kawo miki kafin ku wuce sai ki kira ni a waya. Zan miki bayanin komai. Allah ya ƙara tsarewa. Na ce amin na gode. Muka kashe wayar. Shi ko Daddy ba abin da ya dame shi sai harkar shi yake da ni da mama ne muke kashewa muke binnewa mu kaɗai. Ba tare da ya san komai ba. Sai kuma ya Amina da wayar ta ke kai yana kawowa a kanmu. Sai da muka yi waya da tsohon nan don jin sanyi na ɗan ji sanyi a raina yadda ya kwantar min da hankali. Sai shiri ake yi min yayin da nake jin raina ba daɗi na komawa ta. Don ban san kuma da me za su tare ni ba. Ni kuma don yanzu tsoron su nake ji sosai. Abin ya yi yawa sosai kullum babu sassauci ga al'amarin Nafisa ɗin. Abuja ta ranar da muka bar gidan ta fita ta bar yaran su kaɗai a gidan har mijin ya dawo ba su dawo ba. Ashe sun je wani ƙauyen Keffi ne tare dare ya yi musu a can. Ranar ya yi mata masifa sosai ya kuma sa mata ƙulle. An ce mai kishiya ba ta mutuwar Allah. Ni da bana gari amma laifina Nafisa ta gani. Wai na kai AA wurin tsafi an tsafe shi tun kan in dawo gidan. Dole ta miƙe don ta san ina can gida ina sabon shiri a kanta da mijinta. Da rarrashi da komai ta ciyo kan shi ya yarda Yanyala ta dawo ita kaɗai ta zauna da su don kula da yaran nan. Nan suka haɗe suka yi ta binne-binnensu a gidan yadda suke so. Saboda saƙon da za a kawo min muka ɗan ɓata lokaci ga shi sai kira yake muna ina. Ba mu taso ba. Har yanzu muna mai Amina har wannan lokacin. Ban bi ta tasa ba sai da na karɓi saƙona muka kama hanyar Abuja. 3 da wani abu muka shigo garin da shirina na dumfari ƙofar. Ina addu'o'i a bakina ban ji fargabar komai ba na shiga gidan. Ba kowa a falo sai TV da ke aiki shi kaɗai. Fat ɗina na buɗe ana samun kayan da aka yi min tsaraba daga gida. Cikin Ihsan ce ta fito Ta ga Laraba ta shigo da wasu kaya ta sake ihun ganin mu. Shi ya hankaltar da iyayen suka san mun dawo. Ɗakina ta nufo tana jikina tana zuba surutu sai da kayan Yala ta shigo. Tana kiranta dai mamaki ƙwarai da ganin Yanyala ta dawo gidan. Sai dai ban tanka ba ta ja 'yar suka fita. Miƙewa ne zuwa uwar ɗakina na fara tuɓe kayan jikina sai ga Laraba ta leƙo. Tana faɗin uwar ɗakina maza a bar su kawai kin ga matar nan ashe sun dawo gidan nan kuma. Maza sai dai a bar su. Kin ga matar nan wai ta dawo gidan nan kuma. Na ce mayu ne ba su da zuciya. Wacce Siraj ya wa korar wulaƙanci irin haka ko ƙofar gidan nan in ni ce ai ba zan ƙara kallo ba. Ta ce kin san su da baƙin nacin tsiya ai. In sun samu guri kamar gidan gado suka samu. Ta fita na mai da baki ina faɗin shi dai ya sani munafiki. Kansa zai ƙare shi da ya ɗauko jaraba gidan shi ya sani. Ana wani laɓewa ga asiri yanzu dai ban ƙara yarda da cin kashin kowa daga cikinsu. Wanka ne ne sallah ban fito ba sai da na yi la'asar na fito falo. Bambara ta na ɗiba na ci mai isa ta na sauka. Na saka sauran a cikin firij. 5 daidai ya shigo fat ɗinmu da mama suka fara gaisawa yana tambayar ta ya hanya da mutanen gida. Ya jiyo inda nake ina ɗan cin abuna da na rage yana faɗin kun iso ashe? Na ce i, yaya mutanen gida? Sun ce suna gaishe ka sun gode. Bai yi magana ba sai kallona da yake yi sai kuma ya tuntsire da dariya. Ya ce haka kika je musu da ƙaton cikin nan kowa na kallon ki da shi? Na ce i, ai sun san ba laifina ba ne don ba da shi na zo nan ba da farko. Yana kallon abin da nake ci tare da faɗin me wannan haka kuma kike ci? Na ce cimarmu ne na 'yan Niger. Ko za ka ci ne in ɗiba ma? Na tambaye shi ina kallon shi tare da faɗin ga doya can Daddy ya sa mu zo ma da shi. Na ce ya bar shi muna da shi, ya ce a'a. Ya ce na ko gode ai doyar ku daban take da namu. Na nan tana sakwara mai doyar tana sakwara mai kyau sosai. Aka ce na ce in ɗiba ma bambara ne ya ɓata fuska tare da faɗin ci abinki na gode. Ya fita. Na so ranar in huta amma hakan bai samu ba sai da ya saka ni in mishi sakwara da miyar agushi. Ya ce yana so dole muka daka mishi. Zan kai mai abincin na da Nafisa tana sakowa sama. Harara ne ya raba mu yadda na ga ranta a ɓace. Na san sun yi tsiya ne ta fito. Shi ma a haka na same shi ban kula ba ban kuma tambaye shi ba. Na ji yana tambaya ta da cewa idan mace ta dawo tafiya kafin yamma ba ita ba ce da girki sai idan yamma ya yi ne lokacin amsar girkin ya wuce. Ta iso ba za ta yi girki ba. Na ce i haka na ga ana yi. Sai lokacin na fahimci me suke wa rigima na kuma fahimci dalilin shi na matsa mana mu taso da wurin da yake yi tun muna Mina. Na ce idan girki take son yi ka bar ta mana ta yi ba shi kenan ba. Na san dai ina gidan zuwan ta gida sau biyu kuma ban taɓa cewa zan karɓi girki a ranar da ta dawo ba. Don haka na ƙulle a raina na san abin da zan mata nan gaba idan ta yi tafiya. Ai abin ba tsoro ba ne don ta ga ina ɗaga mata ƙafa ne. Ta ɗauka duk asiri ne ke ci na. Ranar wani munafikin soyayya ya gwada min, inda na ɗebe komai a raina ni ma na gwada mai na yi missing ɗin shi. Washe gari ban fito ba har 10 muna ɗaki muna barci wannan abin shi ya baƙanta wa Nafisa rai sosai. Dan tana falo tun 7 tana dakon fitowar nawa. Bayan na fito na same su zaune a falo na shige ina ji tana buga wani uban tsaki. Na ce sai dai shi kan yanzu. Ɗakin ta nufa ta same shi ya fito wanka gadon ta kalla na gyara shi fes kamar ba mu kwanta ba. Ta ce ɗan daɗin abu ka zan mace. An je gida an tsuma an zo maka da shi ka ruɗe har da kaiwa ƙarfe 10 da mace cikin ɗaki baka fito ba. Me kake nufi da hakan? Ko ta fi kowa daɗi ne wai? Ya ce ba kya ganewa ke wannan sirri ne. Ya ce ba kya ganewa ke wannan sirri na ne. Kuma na kai ƙarfe 10 ɗin ke ma ki je ki tsuma naki idan kina son in yi 11 in kai 11 da ke. Yana magana yana nuna mata lokaci da hannu ta ce Samad ni kake faɗa ma haka akan wannan 'yar duniyar matar taka? Ya ce na faɗa miki ke meye na shigowa ki min wannan maganar haka? Ko ke ba a kwana da ke na wani ko ke ba a kwana da ke ne wani ya hana ki kai wannan lokacin ne a ɗakin nan kullum ke kenan an maki ba daidai ba a cikin ƙorafi. Na ɗauki haƙƙinki ne na kai mata ko ita ta saka ido akan abin da muke yi da ke ne a gidan nan. Bari in faɗa miki na gaji da wannan halin naki wallahi. Mene rage ki da shi na rayuwa? Akan wannan yarinyar ne a gidan nan. Kina da abin da ba ta da shi ta yi haƙuri da ni ta zauna da ni.
Duk da ta san ina tauye ta ɗin a kanki. Ko finta kika yi a gurina? Ko finta kika yi a gurin nawa wai? Ta ce tana gyaɗa kai, lallai sama shi kenan. An kai ka wurin dodon Nufawa sun asirce ka. Tunda har ka iya faɗa min wannan maganar ko? Duk zaƙin kaza ne ya sa ka sakin wannan santin. Ya ce ashe kin gane na sha daɗin da ban taɓa shan irinsa ba jiya. Kuma ki ɓace min da gani a ɗakin nan kafin ranki ya ɓaci. Sororo tai tana kallon shi yau don tana da tabbacin aikin da ta yi mai ba zai iya taɓa ɗaga ido ya musaya mata maganarta ba. Sai ga shi jiya-jiya da dawowa ta gidan ta ga sauyi mai yawa a tattare da shi ɗin. Bata iya ƙara magana ba, juyawa ta ta fita a hasale, shi kuma ya ci gaba da shirinsa hankali kwance. Tana zuwa ɗaki ta rarumi waya tare da dannawa madam kira. Tana ɗauka ta ce ayya madam, na shiga uku. Wannan yarinyar Iblishiya ce ta gama min da miji. Kin san wai sai yanzu suka fito tun jiya da suka shiga barci? Na yi mai magana baki ji irin santin kazar da Samad ke min ba yau. Madam ta ce wa ya aike ki? Wa ya sa kiki masa magana Nafisa? Na fa fara gajiya da wannan halin naki, ke ma kin san idan mace ta yi ɗan tafiya ba ta gidan namiji ɗokinta yake yi kamar ta yi tafiyar shekara ne. Ta ce madam, abin ne da ban haushi wallahi, tun jiya fa sai yanzu suka sako. Sai yanzu fa suka sako. Kasa jin irin kuɗin da muka kai. Ki fa ga irin kuɗin da muka kai. Duk akan shegiya ta dawo, maimakon in ga sauyi sai ɓacin rai.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.